Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta, wallafar Rahma Muhammad Rufa'i na Lele. Girgiza kai Najib yayi, tabbas yana son yarinyar saboda haƙurinta da kuma hankalinta da sauran fahimtarta. Amma yaya zai yi? Sayar Latifa ta shige shi da zafi, wanda ya san a rawar kai irin Latifa za su iya cutar da ita. Kuma dama ba shi da ra'ayin yin mata biyu. Idan ya aure su, ya san ba zai iya ɓoye soyayyar da yake wa Latifa ba. Gashi shi aure irin haka adalci yake nema. Ya tabbatar Latifa idan ta iya bi da shi, juya shi za ta dinga yi. Lokacin da zai ɗauke kansa da kan Bilkisu, shi kansa ba zai ce gashi ba. Shi yasa tun farko kar ya zo ya fara abin da ba zai iya ba. A shekari haka ya koma ya je ya samu mahaifin Bilkisun suka yi magana. Tsohon ya fahimce shi sosai. Nan ya tabbatar masa zai wa Bilkisu aure nan kusa da ɗan uwan nata, zai kuma gaya masa idan suka tsaida lokaci. A nan Najib ɗin ya ɗauke musu komai na hidimar biki. Bayan kwanaki 2 ko mahaifin nata ya kira shi ya gaya masa sun saka rana nan kusa. Shine yau ya kasance ranar ɗaurin aurenta. Da rabon ma za ta riga shi. To abinka da tuwo na maina, ɗan uwanta ne ta aura. Gashi ba su da matsalar yin komai na daga ɓangaren su. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Najib da budurwarsa Bilkisu. Kwanaki 3 ne ya rage bikin Najib. Ramla ta ce wa Sarauniya Hajara za ta fita unguwa. Ta ce mata ina za ta je? Ta ce gidan su Khadija, yau take walimar komawa sabon gidanta. Sarauniya Hajara ta san Khadija ƙawarta ce, don haka ta ce to sai kin dawo. Aiko tana fita ta kira Hajiya Rabi ta gaya mata cewa Ramla ta samu fita yanzun nan. Hajiya Rabi dama ta gama gaya waɗanda za su yi gaba da Ramlat ɗin akan su kasance cikin shiri, kar su yi nisa da layin, su yi tafa kwanta har zuwa sanda za ta fito. Nan ko ta danna musu kira ta gaya musu. Ogansu ya ce kar ki damu, don akan idon mu ta fito. Direba ne ma yake janta, yau kam tsautsayi ya sa ta fitowa ba tare da masu tsaro ba, da ke duka matan idan za su fita ba sa fita haka nan sai da masu tsaro. Nasmar dama tuni ya san shirin Sarauniya Hajara. Nan ya saka wasu jami'an tsaro na sirri akan su kula da hakan. 'Yan iskan dai sun tsaida direban da yake janta a wani waje wanda yake shiru haka. Ba hargowar mutane kwata-kwata, sai suka ce ya kashe motar su fito shi da Ramla. Ganin da bindiga a hannunsu haka direban ya bi umarninsu, ita ma haka. Bayan sun fito, kulle motar suka yi suka ce su shiga tasu motar. Haka babu musu suka shiga kamar yadda suka buƙata. Ba su zame da su ko ina ba sai wani ƙaramin daji. Kulle direban ta suka yi a motar tasu, ita kuma suka fito da ita. Nan suka shiga karanto mata abin da yake faruwa. Wato dai Sarauniyar Hajara ce da aminiyar ta Hajiya Rabi suka ba su kuɗi mai mugun yawa akan su kashe ta. Kuma babu abin da zai hana su kashe ta yanzu idan lokaci ya cika. Nan suka kira Hajiya Rabi suka ce mata ga Ramla fa a hannunsu. Ta ce musu yauwa, aikin ku yana kyau. Don haka ku kira Sarauniya Hajara ku gaya mata tunda na ba ku lambar ta. Nan ko suka kira ta suka gaya mata ga Ramla a hannunsu. Umarninta kawai suke jira. Ta ce su ƙara volume ɗin wayar yadda kowa zai ji. Za ta yi magana ne da Ramlar. Bayan sun yi hakan sai ta saka dariya ta ce, ke ƙaramar 'yar iska ce, baki sanya ake yaudara ba. Cikin tashin hankali ta ce, yanzu duk yadda na riƙe ki Hajara, daga ƙarshe ni kike son kashewa? Ta ce kika riƙewa, munafuka mayaudariya. Ba raina min hankali kika dinga yi ba? Mun yi da ke cewa Jabir zai auri Suhaima, ashe abin ba haka yake a gurin ki ba. Kina son Suhaima ne ta auri Nasmar dan kawai ku ci dukiyarsa bayan kun kashe mahaifiyarsa, kuma sai ku kashe shi, shikenan kun samu biyan buƙatar ku. Shine ni kika maida ni ƙaramar yarinya, wai Suhaima ta saka wa Nasmar ɗin maganin da na san da zaman sa, ashe duka yaudara ce. Gashi gefe guda kuma Ummi ce mai soyayya da Jabir ba wai Suhaima ba. To ƙarshen ki ya zo Ramlat, ni ba a cin amana ta a zauna lafiya. Kuma idan kin manta ne na tunatar da ke menene tsakanina da ke, ke fa maƙiyata ce, kishiyata, wadda bana ƙauna. Kowa ya san da zaman hakan, sai haka kawai ba dangin iya babu na baba ki ce wai na ji ƙaunar ki a raina kamar yadda kike tunani saboda gani shashasha ko? To gare ƙarshen ki nan ya zo, kashe ki zan yi. Kuma na sa mahaifiyar Jabir ta gasa miki yar taki a gidansa ta yanda ba za ta taɓa jin daɗi a gidan auren nata ba. Dan ba zan hana ya aure ta ba domin riba biyu nake son ci. Suhaima ma ba barin ta zan yi ba, don wallahi mijina ba zai kaskantar da ni a gabansa a banza ba, sai na mata lahani. Tana zuwa nan a zancen nata ta ja numfashi da ci gaba da cewa kai ku kashe min ita, daga nan ku yada gawarta inda za a iya gani. Na ogan nasu ya kashe wayar tare da saita bindigarsa a kanta, wanda take cewa dan Allah kar ku kashe ni, zan ba ku ninkin balinkin abin da suka biya ku, dan Allah ku bar ni da rayuwata. Ku ɗaga hannayenku. Abin da suka ji waɗannan jami'an sirrin sun faɗa kenan tare da zagaye su baki ɗaya da bindigogi. Ai babu shiri suka firgita da saurin yada makamansu. Nan suka ce Ramla ta tashi ta shiga mota. Ai gane taimakonta suka zo yi ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba tare da sauƙi ajiyar zuciya.
Nan suka kama 'yan iskan suka saka su a mota, suka fito da direban daga cikin motar tasu, kana suka bar dajin. Ramla ta dinga gode wa Allah, can ta kalli direban da yake jan su ta ce, "Na gode, ba don kun zo ba da kashe ni za su." Direban ya ce, "Nasmar zaki gode wa ba mu ba, don shi ne ya sa mu aikin taimakon naki." Cikin firgici ta ce, "Nasmar, Nasmar kuma?" Shiru suka yi mata, ba su ce da ita komai ba. Kai tsaye gida suka kai ta. Su ko 'yan iskan gaba ɗaya suka yi can da su wajen tsaro. Sarauniya Hajara bata nan, da alama ta je gidan aminiyar tata ne Hajiya Rabi, don kai tsaye ɓangaren Hajara Ramlat ta nufa. Ganin bata nan ta dawo ɓangaren ta ta zauna a falon tana tunani. Can ta tashi tana kai komo cikin neman sanin me za ta yi. Sai zaga falon take tana mamakin wai ita Hajara ke son kashewa. Suhaima na lura da ita, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Tunaninta ko duk akanta ta shiga wannan halin. Zuwa can sarauniya Hajar ta dawo. Ai ko zama bata yi a falon nata ba, sai ganin Ramla ta yi a gabanta. Ai fa nan gabanta ya tsinke ya faɗi. Tashin hankalinta nan ya bayyana kansa gare ta. Ramla ta ce da ita, "Gani ban mutu ba kamar yadda kika ce su kashe ni. Mutum kenan. Ashe dama yanda na ɗauke ki, ke ba haka kika ɗauke ni ba. Ashe ni kallon cikakkiyar maƙiyarki kike mun ko? Ni kuma ina miki kallon masoyiya. Ashe ni haukana nake yi, ke kuma kina kallo na kawai ko? To maganar yarda tsakanina da ke dai a yanzu ta ƙare. Ki sa a ranki ba ki da babbar maƙiya kamar ni. Wallahi Hajara kin yi asara. Ke butuli ce, ke dabba ce wacce baki san me ya dace ba. Me haɗin kifi da kaska da zaki gaya min wai Ummi ce take soyayya da Jabir ba Suhaima ba? Wai na munafunce ki, wanda ni ban san da zaman haka ba. Haka wai ina son Nasmar ya auri Suhaima don mu gaje dukiyarsa bayan mun kashe mahaifiyarsa. To kalas, magana ta ƙare. Ina tabbatar miki yadda kika faɗi waɗannan abubuwan haka za su kasance, amma ba a yanda kike so ba. Idan Jabir ya tsalle ya dare ya ce Ummi yake so, zan iya bashi Ummi idan na ga dama, sai na ga me zai faru. Dan ke ma kin san idan bin bokaye da malamai ne baki isa zuwa ki nuna min hanya ba. Nasmar kuma zan bashi goyon baya 100% akan maganar Suhaima. Sannan magana akan kashe shi ko kashe mahaifiyarsa ko ƙaninsa Najib, a yanzu babu haka a cikin zuciyata. Ba zan ƙara yunƙurin yi ma waninsu wani abu ba. Gabar a yanzu tsakanina da ke ne, banza maciya amana. Ramla zuwa nan a zancenta ta nufi hanyar fita. Ganin haka yasa Hajaran cewa, "Ramla kenan." Cak Ramlan ta tsaya, sai ta ci gaba da cewa, "Duk na ji bayananki, amma wallahi tallahi ba zan taɓa bari Nasmar ya auri Suhaima ba. Idan kuma kika bari Jabir ya auri Ummi, to ki sani ba za ta taɓa rayuwar jin daɗi a gidan auren nata ba. Wallahi sai na sa an saka mata ciwon zuciya wanda zai kashe ta cikin lokaci ƙanƙani." Ramla ta juyo ta ce, "Kin san dalilin da yasa ba zan bari Jabir ya auri Ummi ba?" Shiru Hajara ta yi mata, nan ta yi murmushi da cewa, "Saboda na tsani dukkan wani abu da zai zo daga gare ki a yanzu. Amma na yi miki alƙawari, wallahi tallahi idan har Ummi ta kasance mata ga Jabir, babu abin da zai same ta dangane da makircinki. Babu abin da zai sami 'yata da yardar Allah. Za ki gane hakan ne idan lokaci yayi. Ni na bar ki lafiya, ranki ya daɗe." Tana gama gaya mata hakan ta bar falon. Hajar ta bayanta da kallo tare da cije baki da cewa, "To mu zuba ni da ke mu gani, shege ka fasa. Har kina cewa da yardar Allah, dama kin san Allah ne, ni da ke ai duk jirgi ɗaya ne, wanda ke bin malamai da bokaye ai yayi hannun riga shi da Ubangiji." Nasmar na ganin haka ya saki murmushi, musamman da ya ga Ramla ɗin ta nufo ɓangaren Hanan inda yake. Nan yayi saurin kiran wayar Hanan ɗin. Tana ɗauka ya ce, "Kowa ya zo nema na kice bana nan." Ta ce, "Kowa yana nufin kowa fa kenan?" Ya ce, "Ƙwarai haka nake nufi." Ta ce, "To." Aiko Ramla na shiga ɓangaren Hanan ɗin ta tambaye ta shi, sai ta ce mata ai baya nan. Ta ce dama ta ga dukkan motocinsa suna gida ne, shi yasa ta yi tunanin ko yana nan. Ta ce, "Eh, haka ne, amma baya nan." Daga nan ɓangaren Rukayya ta yi, nan ma ta ce mata in dai baya ɓangaren Hanan to ya fita kenan. Haka ta dawo ɓangaren ta tana tunani kala-kala, ko ba yau ba dole za ta gode masa da neman wata alfarma a gunsa. Ita kam ta san ta kashe kanta. A yanzu ko me za ta gaya wa Nasmar ɗin na cewa ba ta da mummunan nufi a kansa a yanzu, san ba zai yarda da ita ba. Ashe dama ita duk wahalar banza take yi, wacce suke yi don ita, ashe kallon maƙiya take mata. Ashe yadda ta ɗauke ta ba haka abin yake ba. Yaran gidan mata suka zo don cin bikin Najib ɗin. Washe gari aka je aka yi wa Latifa gyara a ɓangaren Najib, aka ƙara mata abin da za a ƙara mata, don wajen mai kyau ne, don shi kansa Najib ba ƙaramin gyara yayi wa wajen ba cikin kwanaki 4 da suka wuce. Komai dai yayi kyau sosai. Kalar ɗakin Latifa dai dark blue ne da ɗan black kaɗan haka. Da yamma sai aka tarkata aka yi wajen walima, wani guri ne ƙayatacce mai kyau da tsari, wanda wa'azuzzukan da aka yi ya burge kowa tare da ƙarawa kowa imani. Washe gari aka ɗaura auren Najib da Latifa akan sadaki mai daraja. Aiko auren ya samu jama'a sosai kamar na Nasmar. Da yamma ne za a je kamu.
Kamun da ya tara mutane da dama. Amarya Latifa ta sha kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Haka ƙawayenta Suhaima, Salima da Ummi da Madina ba ƙaramin haska wajen suka yi ba. Dan kallo ɗaya za ka yi musu ka kira su da 'yan mata masu aji. Ankon da suka yi ya matuƙar burge kowa. Gashi ɗinkin kowa da irin nata ya kuma zauna ɗaram a jikinsu. Kowace tana faɗin tafi 'yar uwarta kyau. Wannan dai masu son su maza ne kawai za su iya bambancewa. Amma fa Suhaima da Salimat ba magana. Dan sun kwashi samari sosai. Suhaima dai cewa take yi da sadakinta a hannu, wasu su yarda wasu ko su ƙi yarda. Haka suka dawo gida cikin farin ciki da annashuwa don kamun yayi kyau sosai. Latifa ta sha nasiha a gurin iyayenta, haka dai aka shigo da ita gidan sarauta, wanda a da yake gidan zuwanta ta ɗan yi hira haka. A yanzu ko haɗa jini za ta yi da su, zama na dindindin ake mata fata a gidan auren nata. Gurin Ummi aka kai ta, ta yi mata nasiha sosai, kana aka kai ta gurin mai martaba. Nan ma ta sha nasiha a gurinsa, daga nan aka kai ta ɓangaren ta, wanda babu laifi ko ‘yar wace ce abin da yake a ɗakin Latifa haka zai kasance a ɗakin ‘yar masu da shi ɗin. Latifa kam ko kukan munafurci bata yi ba, ballantana na daga zuci. Sauran jama'a sun watse, sai ya rage daga Suhaima sai Salima, Ummi da kuma Madina, su ne kawai a ɓangaren nata. Sai Suhaima ta kalle ta ce, ina ganin amaren da suke kuka dan za su rabu da iyayensu ko ƙawayensu, amma ke ban ga hakan a tattare da ke ba. Latifa ta yi dariya ta ce, iyayena sun bani abin da nake so, me zai sa na ɓata hawayena wajen yin wani kukan munafunci? Haka wace ce ƙawata wacce zan yi kukan rabuwa da ita bayan ke? Ke kam a koda yaushe na san kina tare da ni, hakan yasa na ƙi wa mijina asarar hawayena, dan na san idan na yi har ya gani ba daɗi zai ji ba. Ummi ta ce, wa ya gaya miki Suhaima za ta kasance tare da ke a koda yaushe? Tunaninki ba za ta yi aure ba kenan? Haka za ta zauna ta ƙarashe rayuwarta a haka? Salima ta yi murmushi ta ce, kika sani ko ta yi aurenta a nan gidan? Idan ko haka ne, kin ga ko ba mai raba ni da ita. Madina ta ce, wa za ta aura a nan gidan bayan maza biyu ne da mu, daga ya Najib sai ya Nasmar, cikin su wa kike tunanin zai aure ta? Salima ta ce, kin san ikon Allah ba ta yin da baya yi. Ta ce, aiko duk soyayyar da Latifa take wa Suhaima ba za ta taɓa yarda ta zama kishiya a gare ta ba. Ya Nasmar ko mata biyu gare shi, yaushe ma ya tare da matan nasa? Ai daga dukkan alamu ya nuna ya rufe ƙofar wata ƴa mace kenan. Ki duba fa, komai matansa na da shi, me za ta nuna musu? Na san yana ji a ransa sun ishe shi rayuwa baya buƙatar ƙari. Salima ta yi shiru tana tunanin duk me yasa ta yin wannan dogon sharhin. Latifa ta kalli Suhaima a fakaice, ta ga danna waya kawai take yi, ganin haka sai ta ce, ai namiji mijin mace huɗu ne, kuma ni da auro min wacce ban sani ba, ai gwara auro min Suhaima wacce na san kyan halayenta, dan ba za ta taɓa cutar da ni ba. Sannan kuma shi ya Nasmar ɗin haka kuka yi da shi da kika yanke masa hukunci? Ai ba mata biyu gare shi ba, idan uku ne da shi ina tabbatar miki zai iya cikewa da ita su zama huɗu. Ummi ta ce, dan rabu da ita, ai kallo ɗaya zaki waya Nasmar kisan zai iya auren Suhaima, ki duba kulawar da ya bata a gurin dinner ɗinsa mana. Salima ta ce, wow, har kin tuna min, dan ni da nake gefe ma wallahi na kasa mantawa da hakan, dan zuciyata ta tafi tunanin ganin dacewarsu da juna a matsayin ma'aurata. Madina ta taɓe baki ta ce, wallahi ko kaɗan ba su dace da juna ba, balle ki danganta su da zama ma'aurata. Gyara zancen ki kawai Salimat, ke ma kin san wannan yaudarar kai ne. Yana ɗan gaye ɗan kwalisa, jikinsa cif-cif irin na mazaje masu aji, ga muryarsa ba irin na wane da wane ba, ga ilimi Allah ya bashi, gashi jinin sarauta ɗan sarauta wanda mahaifinmu ke ji da shi a cikin gidan nan, kawai ki wani zo ki ce ya dace da ita, wacce da a ce a hanya suka haɗu san bata ma ishe shi kallo ba, kawai amma ki zo kina haɗa ta da shi. Dukkaninsu zuba mata ido suka yi, san babu wanda ya ji daɗin kalaman nata. Nan ran Ummi ya ɓaci sosai, ta ce, to Madina, idan ya tashi aurenta ki ce kar ya aure ta, saboda ba su dace da juna ba, sai ki nuna masa wacce ta dace da shi. Salima ta ce, good, zancen ki zancen gaskiya ne Ummi, sannan duk matansa ni a nawa ganin idan har abin da kika faɗa haka ne, to su ma san ba su dace da shi ba wallahi. Latifa ta tsaye da kallonta akan Madina ta ce, wato ashe ni ma da Najib kin gama gane cewa ba mu dace da juna ba, kawai kin bar abin a ranki ne baki furta min ba ko? Saboda kin ga shi Allah ya yarda da dacewar tamu babu yanda kika iya, shine dalilin ki na yin shiru ko? Jin duk sun yi kanta sun yi mata ca a kai, ga kuma wacce ta yi abin don ita bata ma nuna ta san da itan take yi ba, sai danna waya kawai take yi, da alama yam take yi, sai hakan ya sa jikinta yin sanyi, ta san sun gano ta. Nan ta yi saurin cewa, la wallahi wasa nake yi fa, kar fa ku ɗauki hakan da gaske. Ummi ta ce, a'a dakata malama, kar ki wani ya laye, maganganunki daga zuciyarki suke ba daga fatar baki ba. Salima ta ce, ni ma dai haka na fahimta. Latifa ta ce, ni ma fahimtar hakan da na yi shine yasa ni faɗawa tunani akan kaina.
Cikin rikicewa ta kalli Suhaima ta ce, "Ni fa wasa nake, ku duba fa, ku kalli Suhaiman da ake yi don ita bata ɗauki hakan da wani abu ba, amma ku kuna son mai da shi wani abu daban." Jin haka yasa Suhaima yin murmushi don ta gane sun rikita ta. Suna son fahimtar da ita don sun gane me yake damunta, wato jin ƙiyayyarta da kuma jin hassada kar wani abu mai daraja ya raɓe ta. Hakan yasa ta kallanta da ƙara sakin murmushi ta ce, "Rabu da su Madina, don na gane wasa kike yi kamar yadda kika faɗa." Latifa ta ce, "Wallahi ƙarya ne, ke ma kin gane ba wasa take yi ba. Oho, koma dai menene, mutum bai isa ya canja abin da Allah zai yi ba." Salima ta ce, "Wallahi kam idan Allah ya kadarta sai kiga ta zama antina, sai kiga na zama yar gatan mutum huɗu, ga Anta Hanan, ga Anti Ruqayya, ga Anti Latifa, ga kuma Anti Suhaima. Me yafi wannan daɗi?" Salima ta kai ƙarshen zancen da murmushi tare da bugar kafaɗar Madinan tana mai ɗaga mata gira. Murmushin yaƙe ta sakar mata ta ce, "Haka ne." Kana ta tashi da cewa, "Bara na je ciki, amarya ala sanya alkhairi." Suhaima ce kawai ta amsa mata wajen cewa, "Amin, mu ma ga mu nan fitowa." Shiru ta yi mata da ficewa. Salima ta girgiza kai, ita mutane irin Madina mamaki suke bata. Haka suka ɗan ƙara taɓa hirarsu wacce duk Latifa suke watsiya, irin yau ta yi aure sai ta dage da ladabi da biyayya. Daga bisani samarin Ummi da Latifa suka yi kiransu, hakan yasa suka fita suka bar Latifa da Suhaima. Ganin hakan yasa Latifa kallon Suhaima ta ce, "Wallahi yar uwa ki yi hankali da Madina, wallahi na lura kwana biyun nan ba ta ƙaunar ki." Suhaima ta ce, "Rabu da ita don Allah, kar wannan ya dame ki. Ita za ta ga duhu, ni haske zan gani. Dan idan addu'a na magani kuma Nasmar mijin alkhairi ne a gare ni, insha Allah sai na zama mata a gare shi." Nan suka tafa. Latifa ta ce, "Kuma dolanta dan uwarta haka za ta bar ki nan gani nan bari." Nan suka ƙara saka dariya. Suhaima ta ce, "Ke ya dai, na ga ba kya wani fargabar wannan daren." Ta ce, "Ke gabana yana faɗuwa daga ciki, kawai sharewa nake, musamman idan na tuna abin da kika ce min, tsoro kama ni yake yi wallahi. Amma idan na yi duba da wani fannin sai na ga samya Najib ba zai yi min yadda muke tunani ba. Dan kin ga yana so na sosai, kuma babban abin farin cikin nawa shine yanda zan rayu da shi ne ni kaɗai." Suhaima ta ce, "Wallahi ko ni na yi murna, kuma na sara masa da baki wannan bazatar da yayi. Ki duba yanda yake taɓata tunaninki akan ke da Bilkisu zai aura, amma sai kika ga ke ɗin dai ke ce tauraruwarsa, da ke kaɗai yake son rayuwa. Shi yasa nake son gaya miki wallahi Latifa, kar ki kuskura ki canja hali akan halin da na san ki da shi. Kar ki yi kawar da za ta je ta iza ki zuwa wuta. Kar ki biye wa sharrin shedan ya ja ki zuwa wuta, kuma kar ki bi umarnin harshen ki ya ja ki zuwa wuta shi ma. Kar ki biye wa son zuciyarki ki shagala. Ki kasance mace wayayya a gidan mijinta wacce za ta ba mijinta kowane irin farin ciki. Na yarda da soyayyar da ya Najib yake yi miki. Dan Allah kar ki bawa ƙauna da soyayya kunya, kin ji Latifa?" Ta ce, "Na gode yar uwa, ni fa ƙawata ƙwaya ɗaya ce tal wacce na yarda da ita kuma ke ce. Dan Allah idan kika ga zan kauce hanya ki dawo da ni kan hanya. Wallahi na yarda da ke Suhaima. Ni ɗin amana ce a gunki. Idan har kika ci wannan amanar to amanar Allah za ta ci ki." Suhaima ta kama hannunta ta ce, "Ni ma amana ce a gunki. Wallahi ni ma idan kika ci amana ta Latifa Allah ba zai bar ki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, don za mu kasance tare da juna insha Allah." Ta ce, "To Allah na roƙe ka don tsarkin mulkinka ka sa sai dai kawai Suhaima ta ji an ɗaura aurenta da ya Nasmar. Amin," shine abin da Suhaima ta faɗa. Kana ta yi mata sallama ta fito don zuwa ɓangaren su. Tana fita Najib na shigowa da abokanansa waɗanda sun kai su 10. Nan suka yi musu nasiha da barwa amarya kaza da madara. Bayan sun fita ne ya dawo daga yi musu rakiya, nan ya haye gadon da take ya yaye mayafin nata. Suna haɗa ido ya ware idonsa waje ya ce, "Cap, haka idon amarya yake?" Nan ta rufe fuskar tata da cewa, "Menene ya faru?" Ya ce, "Idon amarya a jema nake ganin sa, irin ta ci kuka ɗin nan, amma ke na ga ba hakan." Buɗe fuskar ta yi da cewa, "Kai fa haka bani, an bani wanda nake so, to me zai sa na yi kuka? Ni murna ma na yau gani ga masoyina a guri ɗaya." Ya ce, "Oho, haka abin yake?" Ta ce, "Bayan shi akwai wani ma." Ya ce, "To menene shi?" Ta ce, "Sai ka je ka yi wanka ka dawo sannan zan gaya maka." Ya ce, "Allah amaryata." Ta ce, "Allah da gaske." Ya ce, "To kafin nan mu tashi mu gabatar da sallar godiya ga Allah da ya haɗa mu a cikin wannan rana. Ni dai ina da alwala, Allah ya sa ke ma haka." Ta ce, "Eh, ni ma ina da ita." Nan suka gabatar da sallar godiya ga Allah, sannan ya yi mata tambayoyi akan addininta da yadda take wankan tsarki. Sai ta bashi amsa cikakkiya, sannan ya ce, "To bar na je na yi wankan, ina zuwa." Nan ya tashi har zai fita zuwa ɗakin nasa sai ta ce, "Dakata." Nan ya tsaya kuwa tare da juyowa. Ganin hakan ta tashi da sauri ta zo gabansa ta ce, "Ba zan iya bari har sai ka je ka yi wanka kafin na gaya maka maganar ba. Kawai na gode maka da aurena da kai ni ni kaɗai." Ta kai ƙarshen zancen nata da wasa.
Tare da zube hannuwanta a fuskar ta cike da farin ciki. Janyo ta jikinsa yayi, komai nasu ya haɗu da juna. Ta kalle shi da sauri, ya sakar mata kiss yana cewa, "Na daɗe ina jiran wannan ranar da ta zo na ga igiyata ta hau kanki. Hakan ya sa na shirya baki farin ciki, ciki kuwa har da ƙin auren Bilkisu. Dan na san tana cikin matsalar ki duk da ƙwace kika yi mata, amma na san haɗa ki da wata mace a cikin rayuwata ba ƙaramin takura ba ne a gare ki." Rungume shi ta yi da cewa, "Ina son ka mijina, ina ƙaunar ka, ina son rayuwa da kai, ina son ka fiye da son da nake yi wa kaina, kai ma ka so ni fiye da kanka, ka ji mijina? Wallahi na shirya rayuwa da kai yanda kake so. Zan bi ka kamar yadda soyayya take bin ƙauna sau da ƙafa, kuma zan bi ka kamar yadda bawa yake bin ubangidansa. Haka zalika zan bi ka kamar yadda mata muminai suke bin mazajensu." Murmushi yayi da ɗago haɓarta ya ce, "Na gode, amma iyayen nawa da ƴan uwa fa?" Ta ce, "Tunda na so ka mijina, ka tabbatar na so iyayenka kamar yadda nake son nawa, kuma tunda na so ka, ka san zan girmama iyayenka kamar yadda nake girmama nawa. Sannan tunda na so ka, ka tabbatar zan so Salima kamar yadda nake son kaina. Haka da sauran kowa a nan gidan zan so su fiye da tunaninka." Ya ce, "Good mai sona, ɗan yi min kiss na ga." Nan ta kai bakinta nasa, can ta ce, "Gaskiya soyayya tana da daɗi mijina, Allah ya sa mu kai ƙarshen ta lafiya." Ya ce, "Amin mai sona, yanzu na fasa zuwa ɗakin nawa ni kaɗai, mu je ki raka ni." Ta ce, "Gaskiya ni fa ba zan raka ka har ban ɗaki ba." Ya ce, "Haba mana mai sona, cuɗa min baya kawai zaki." Nan ta waro ido ta ce, "Kai kai kai, har nan?" Lakuce mata hanci yayi da raɗa mata wani zance a kunne. Nan ta rintse idanta da ƙara rungumarsa. Murmushi kawai yayi tare da jan hannunta zuwa ɓangaren nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.